أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mahalicin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da kaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci namu a wannan rana ta Asabar, 1 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan 1, miladiya shekara 2000 da shekaru 24. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kale Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Muna roƙon Allah, shugabanmu na wannan jiha da majalisarsa gaba ɗaya, Allah ka saka musu da alkhairi. Shugabanmu da ya haɗa mu a wannan waje shine Ustaz Muhammad Haris Shehu, Allah ka jagorance shi. Wannan majalisa tamu Allah ya ƙara mana albarka. To, alhamdulillahi, da yake lokacin baya wuce awa 1, to mun takaita tarihin wannan bawan Allah wanda ake ce masa Abdurrahman ibn Auf. Muka ce annasbu wal milad, yaya sunansa yake, yaya danginsa suke, kuma yaushe aka haife shi. Ismuhu Abdurrahman bin Auf bin Abdulharis bin Zuhrat bin Kilab, wa kana ismuhu fil jahiliya Abdul Amr. Shi wannan bawan Allah sunan shi a jahiliya ana ce masa Abdul Am ko Abdu Amr. Fasammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya canja masa suna hina aslama, lokacin da ya musulunta aka mai da shi Abdurrahman. Wannan ya nuna mana har yanzu har kuma illa ma sha Allahu, duk wani suna da ya ci karo da musulunci, musulunci bai yadda da wannan sunan ba, to a canja shi. Ko da mutum ya tsufa ana kiran shi da wancan suna da bai dace ba, a canja. Saboda haka duk sunan da bai yi daidai ba, ko na yarinya ko ma na wane ne, to sunna ta tabbatar da canja shi shine mafi alkhairi. Allah ka sa mu dace. Ummu Abdurrahman bin Auf, ita gyatumar bawan Allah na ana ce mata Ashifa'u bint Auf bin Abd, wato bin Abd bin Harith ibn Zuhrata ibn Kilabin. Aslamat, wannan bawan Allah ya sa a gyatumarsa ta musulunta, wa hajarat ilal Madina, kuma ta je Madina. In ka duba Addabakatul Kubra Libni Sa'adin, juz'i na 3, shafi na 92, za ka samu wannan. Wulida Abdurrahman bin Auf ba da maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi 10 sinin. Bayan an haifa annabi da shekara 10, a nan aka haifi wannan bawan Allah. Wannan yana nuna annabi ya girme shi da shekara 10. Shi ma dai Addabakatul Kubra za ka samu.
Sifatu Ibn Auf aljismiya. Muna son ka kalli Abdurrahman dan Auf kaman kana ganinsa, amma dai a hoton zuciya. Yaya yake wannan bawan Allah? Kana Abdurrahman bin Auf abyadun, shi mutum ne fari tas, mushraban bi humra, amma Allah ya dan gauraya masa da dan jaje-jaje, farin nasa ba kalba, yana gaure da dan jaje-jaje. Hasanul wajahi, fuskarsa kyakkyawan mutum ne. Raqiqul bishra, sannan fatarsa siririya ce mai ɗan karen kyau. Ayun, mutum ne mai daradaran ido, wasi'ul ainaini kenan. Ahadabul ashfar, wato idaniyansa tana da gashin ido mai ɗan karen kyau. Ɗawili sharil ajfan kenan. Akana, mutum ne mai dogon hanci. Ɗawilul anfi, hancinsa dogo ne. Lahu jumma, yana da gashi sosai. Sharun ra'asin ladhi yasqutu alal mankibaini, gashinsa har ya zuba kan kafadinsa. Dakmul kaffaini, tafin hannunsa yalwatacce ne. Galizul asabi, yan yatsunsa manya-manya ne. La yugayyiru lihiyatahu wala ra'sahu, shi baya canja gemunsa, bai canja kansa ba, duk da yana da farin gashi ya bar shi fari sol, bai yi kamar irin namu ɗin nan jaje-jaje ba. In ka duba wasu dulgaba za ka samu wannan bayanin. Usratu Ibn Auf, iyalin safa. A razakallahu Abdurrahman bin Auf bi adadin kabirin min al-auladi min adh-dhukur. Wannan bawan Allah yana da adadi da yawa na 'ya'ya, domin sun kai 20, mazan kawai guda 20 ne. Wa min al-inasi samani, sannan kuma yana da mata guda takwas. Kamar na kamo shi. Islamu ya aka yi musulunta wannan bawan Allah. Aslama Abdurrahman bin Auf ala yadi Abi Bakar Siddiq. Ranar da Abubakar ya gane musulunci, ya karɓi musulunci, to kuma a ranar ya bazama ya kira abokanansa na daidai da shi da na ƙasa da shi, abokan arziki. A ranar ya kira Abdurrahman dan Auf, kuma a ranar ya karɓi musulunci. Saboda haka Abdurrahman dan Auf wa kana ahadu samaniyati sabiqina ila islam, shine na takwas. In ka ƙirga musulman duniya kaf a wancan lokacin, shine mutum na takwas wajen shiga musulunci. Allahu akbar. Qabla an yadkhula Rasul sallallahu alaihi wasallam, wato daral Arkam ibn Abil Arkam, kafin Annabi ya shiga wani gida inda yake karantar da sahabbai, a ranar shi ya musulunta. Hijratuhu, wannan bawan Allah ya yi hijira. Hajar Abdurrahman bin Auf ila ardil Habasha alhijrataini jami'an. Lokacin da Maka ta yi zafi, ta yi tsanani, Annabi ya ce sahabbansa su hijira zuwa Habasha. Suka yi hijira ta farko, Abdurrahman dan Auf yana cikinsu. Suka ji labarin jita-jitan Maka duk an musulunta, suka sake dawowa Maka, suka samu tsananin ma ya fi na da. Sannan suka sake komawa. Abdurrahman dan Auf yana cikin wanda suka koma. Ya yi hijira biyu zuwa Habasha kenan. Sannan kuma ya zo ya yi hijira, sun mahajara ilal Madina, sannan kuma ya hijira zuwa Madina. Wa kan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam baina wa baina Sa'ad bin Rabi' al-Ansari. Annabi ya haɗa su yan uwantaka tsakanin shi da Sa'ad bin Rabi' al-Ansari. Wato lokacin da mutane suka yi hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla zumunci mai ƙarfin mamaki tsakanin mutumin Madina da kuma mutumin Maka. In ya kamo hannun mutumin Maka, sai ya haɗa shi da mutumin Madina, ya ce to wannan ya zama ɗan uwanka. A farkon lamari ma har gadon juna suke yi. To sai ya haɗa su. Ga wani hadisi wanda yake tabbatar da wannan magana. Rawal Bukhari an Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf qala qala Abdurrahman bin Auf radiyallahu an lamma qadimna al-Madina, yayin da muka je Madina, akha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baini wa baina Sa'ad bin Rabi, sai Annabi ya haɗa ni muka zama yan uwa da ni da Sa'adu dan Rabi.
Faƙala Sa'adu bin Rabi, Sa'adu ɗan Rabi ya ce, ɗan uwana, zo mu je, inni aksarul ansari malan, a Madina kam ba wanda ya kai ni dukiya. Fa aksim laka nisfa mali, zan raba dukiya ta gida biyu, kai rabi ni rabi. Wanzur ayya zaujatayya hawaita, zan nuna maka mata na guda biyu, duk wacce ka fi so, nazaltu laka anha, zan bar maka ita. Faiza hallat, idan ta gama idda, ta zawwajta, sai ka aura. Kai jama'a, matan ma ba ya zaɓa masa ba fa jama'a, shi ya zaɓa ya darje. Wannan irin yan uwantaka ta kai yan uwantaka, wannan irin soyayya na addini ya kai inda ya kai. Amma bari ka ji mutumin namu. Qala Abdurrahman ya ce, fa qala lahu Abdurrahman, Abdurrahman ya ce, la hajjata li fi zalika, bani da buƙatar su duka, rabin dukiyarka bani buƙata, matarka kuma Allah ya mata albarka. Hal min suqin fihi tijaratun, Madina kuna da kasuwa wacce ake cin kasuwanci a wajen? Kala ya ce suku Kainuka, muna da kasuwar Kainuka. Kala ya ce, to gobe da safe ka nuna min ita. Fagada ilaihi Abdurrahman, Abdurrahman ya tafi kasuwa malam da sassafe. Malam ba shi ya dawo ba sai da yamma da abubuwa kaman haka. Fata bi aqdin, ya zo da tsarabar cikui malam, wa samanin da mai, ya zo ya gabatarwa da wannan dan uwa nashi. To malam kala sun mata ba algudu, sai ya ci gaba da sammako zuwa kasuwa. Fama bisa an ja Abdurrahman alaihi asaru sufuratin, ya je ya dawo, ya je ya dawo, malam ashe kuɗi ya fara samuwa. Ranar nan kawai da ya zo gaban manzon Allah sai ya gan shi da wani alama jaje-jaje na lalle. Laraba suna da alaman sa ja a hannunsu in sun yi aure, na su angwaye ne. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tazawwajta, kadde ka yi aure Abdurrahman? Qala na'am, ya ce na yi aure. Qala ya ce wa man, wa ka aura? Qala ya ce imra'atun min al-ansar, wata mata ce daga Madina. Qala ya ce kam sukta, nawa ka bata sadaki? Qala zinata nawatin min zahabin, nauyin dutse na bata na zinari. Nauyin dutse, an gwada wani dutse ne sai aka ɗora zinari da suka yi balas, ya ce an baki shine a mazaunin sadakinta. Faƙala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, to aulim walau bi shatin, Abdurrahman, ku yan kasuwa ne, ka yi walima ko da da akuya ne. Saboda haka walima ta fi ƙarfi idan an dan sa. Ayi walima ba da akuya ba za a iya yi, ayi walima da shinkafa ko da cincin duk za a iya yi, amma dai wacce tafi ƙarfi. Ka san shi nama wani abu ne wanda yake rage dafi a baki. Kar ka zauna baka cin nama. To daga cikin naman ma akwai kifi ko? Jama'a, wannan dan wannan labarin ko takaitaccen wannan labarin ya nuna mana mu dinga sammako zuwa wajen neman abinci. In dai sana'arka tana buƙatar sammako, kar ka zama baka sammako. Sammako yana da alkhairi. Allah ya sanya albarka cikin sammakon al'ummar Annabi Muhammadu. Sai dai idan harkokinku sai da rana kuke, to wannan kuma sammakon shi ka je a farkon lokaci. Kuna fara kasuwa ƙarfe 10, to ka je 9. Watakila kafin 10 kai ka ci kasuwa ka gama. Domin akwai wanda ya zo da wuri yana son ya tafi, kana zuwa sai ku yi karo, kaga arziki ya zo kenan. Allah ya sa mu dace. Hirsu ibn Awfin alal khairi, wannan mutum tun da ya fara yin kuɗi, kuɗi ya dinga zuwa masa malam ta ko'ina, to yana da kwaɗayin yin alheri. Ga misalai kaman haka. Na ɗaya, rawal Bukhari an Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf anna Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu utiya bi da'amin. Abdurrahman dan Auf ya sa an yi masa odar abinci, wato an kawo masa abinci kai na ci. Wa kana sa'ima, ya kasance yana azumi ne. Faƙala ya ce kutila Mus'ab bin Umair, ya zo zai sha ruwa ya ce a kun ga an kashe mana aboki Mus'ab dan Umair, wa huwa khairun minni, ya fi ni alheri. Kufina fi burdatin, an yi masa likafani da wani mayafi. In gutiya ra'suhu badad rijla, Idan an rufe kansa sai kafarsa ta bayyana. Wa in gutiya rijlahu ba da ra'asu, in an rufe kafa kuma sai kai ya bayyana. Ya ce wa urahu qala, ina tsammani ma ya ƙara cewa wa qutila Hamza, an kashe Hamza, wa huwa khairun minni, ya fi ni. Summa busida lana min ad-dunya ma busida, sannan aka shimfiɗa mana duniya, arziki gashi nan kaca kaca. Aw qala wutina min ad-dunya ma wutina, an ba mu duniya gwargwadon iko. Wa kad kashina an takuna hasanatuna ujjilan lana, muna jin tsoron kar ya zama lahiran mu ce aka gaggauta mana ita. Summa ja'ala yabki, ya dinga kuka a wannan rana, hatta taraka da'ama, abincin da bai yi buɗe baki ba da shi kenan. Wannan yana nuna mana gudun duniyarsa da tsoron Allahnsa da kwaɗayinsa wajen sanya aikata alkhairi. In ka samu Bukhari, hadisi mai lamba 1275, za ka samu wannan. Kana Abdurrahman bin Auf min agna iya'il muslimin. Watakila malam bai gaya mana wadatarsa ba, shi fa yana daga cikin mawadatan musulmai, alladhina yashkuruna Allah ta'ala ala na'amihi al-kathira, suna gode wa Allah bisa ni'imomin da ya musu masu yawa. Wa zalika bi bazalil kathiri min malihi fi sabilillah, yana ba da dukiyarsa domin daga kalmar Allah ta'ala. Rawa Abu Nu'aym an Zuhri qala tasaddaqa Abdurrahman bin Auf ala ahdi Rasulillahi bi shadari malihi. Abdurrahman a zamanin Annabi da ake neman taimako ya taɓa tsaga dukiyarsa gida biyu, ya bayar da rabi gaba ɗaya. To nawa ne dukiyan? 4000, ta kai zinari 4,000. Zinari 4,000 nan dai kama ce biliyan 1 ko sama da haka. Allahu akbar. Sun mata sadaka bi 40,000, sannan ya zo ya ƙara kuma wani 40,000. Da arba'a ya fara, sannan ya zo ya ƙara kuma 40,000. Sun mata sadaka bi 40,000 dinar. Sannan wannan kuɗin kawai ba za su lissafu ba in a yanzu ne kawai. Sun mahamala ala wato kamsa mi'ati farsin, sannan kuma ya ba da dawaki guda 500 cewa a je a yi jihadi a kansu fi sabilillah. Sun mahamala ala alfin, wata rana ya ba da 1000 wa kamsa mi'a hadda 500 rahila na tagoyi fi sabilillah. Wa kana amata malihi min tijara, kuma duk kuɗin nan da ya samu a kasuwanci ne. Da wannan ne nake jawo hankalinmu cewa muna baya-baya da kasuwa. Ta ina? Ta rashin koya wa 'ya'yanmu kasuwa. Yawanci mun fi damuwa su koyi sana'a, yafi yawanci mun fi damuwa da kuma a koyi ilimin boko, wai za a samu aiki a ƙarƙashinsa. Gaskiya mu dawo mu raye yaranmu, mu karantar da su kasuwanci ta hanyar ƙaramin jari, ba sai an samu babban jari ba. Ni na san maloniya ko biloniya a yanzu wanda da ya fara da sai da tomtom ne, da sai da tomtom ya fara. Shi yake bani wannan labarin da bakinsa. Saboda haka karmi wasa da kasuwanci, harka ce babba, Allah kuma ya kara mana albarka. Na biyu, rawa Ibnu Jarir Tabari an Qatada qala tasaddaqa Abdurrahman bin Auf bi shadri mali wa kana maluhu 8000 dinar. Yana da dinari 8,000, ya raba biyu ya ba wa musulunci rabi. Fata saddaka bi 4000 dinar, ya biyo da 1,000 kuma. Faƙala nasu minal munafiqina, munafukai ka san ba a iya musu kuma, suka ce inna Abdurrahman bin Aufin la'azimur riya, wai mutum ne mai yawan riya. Hai, munafiki bai yi ba malam. In ka bayar da yawa ya ce riya, in ka kawo kuma ɗan kaɗan ya ce inna Allah la ganiyun an hadha, me Allah zai yi da wannan? Amma shi ko kwandala bai bayar ba. Fakala Allahu, Allah ya ce allazina yalmizuna almudawwi'ina min almu'minina fi sadaqati, su ne masu aibanta mu'minai wajen bayar da sadaka. Ashe da Abdurrahman suke, Allah ya kare mu. Na uku, kala Jafar bin Burqan balagani anna Abdurrahman bin Auf a taka 30,000 baitin. Wata rana Abdurrahman dan Auf, ko kuma an lissafa a rayuwarsa, gida za ka samu mutum bawa ne, matarsa baiwa da 'ya'yansa duka na Abdurrahman ne.
Gida guda ya ce ya 'yanta su, a haka a haka sai da ya 'yanta gida 30. To malam, ko mota 30 mutum ya bayar, ai ya yi ƙoƙari ko. Jihadu 30,000, wai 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 wai, 30,000. Jihadu Abdurrahman bin Auf, sai jihadinsa. Jihadu Abdurrahman ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shahida Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ma'arakata Badar. Abdurrahman ya je yaƙin Badar. Wa kana min al-mubayi'ina tata shajara, yana daga cikin waɗanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar nan. Kama annahu shahida gazwata Uhudin, ya je yaƙin Uhudu. Wa jami'al mashahidi, ya kukuwan annabi guda 25 ɗin duk ya je, ko 27 a wata ruwaya, ma Rasulillah. Wa qad ba'asa nabiyyu alaihi salatu wassalam Abdurrahman, kuma annabi ya taɓa aika shi ila Dumatul Jandal, zuwa wani gari ana ce masa Dumatul Jandal. Wa qala lahu, ya ce: "Sir bismillahi, ka tafi da sunan Allah." Wa ausahu kama kana yusi umara'a, ya yi masa wasiya kamar yadda yake wa sauran shugabanni wasiya. Wa qala lahu, ya ce: "In fataha Allahu ta'ala alai, in Allah ya baka nasara, an yi tazawwaja bintul malik aw sharif." Yace akwai sarkin garin su, ka aure yar sarkin. Manzan Allah kenan. Kaji wata kuma wani sirri na manzan Allah. Fata zawaja binta sharifihim, ya auri kuwa yar shugabansu, sunanta Tamadur ko Tumadur. Wahiya wato wa huwa al-Asbag bin Salaba ibnu Damdam, sunan shugaban nasu al-Asbag ibnu Salaba ibnu Damdam al-Kalbi. Wa kanat hazihi sariya, wannan sojoji da annabi ya tura, fi shahri Sha'ban, wa ma'ahu 700 rajulin, tare da shi akwai sojoji 700. Wa zalika liyad'uhum ila al-islam, ya ce ka je ka kira su zuwa ga musulunci. Wa amarahu nabi alaihi salatu wassalam bi adamil gadar, ya ce in ka je kar ka yi yaudara, aul gul, kar ka yi sata cikin kayan ganima, aw qatalil atfal, kar ka yadda ka kashe yara. Wa kanat hazihi sariya fi sanati sadisa min al-hijra, an tura waɗannan sojoji a shekara ta shida ne. Wa makasa fiya salasata ayyam, ya je ya yaƙin kwana 3 ne kawai. Ya da'uhum ila islam, yana kiransu zuwa ga musulunci, hatta aslama sharifun minhum, har babban cikinsu ya musulunta, yusamma al-Asbagu bin Amrul Kalbi. Wa tazawwaja ibnatahu Dumara, ya auri yarsa. Wa ahdaraha ma'ahu ila al-Madina, ya taho da ita Madina. Wa aslama al-kathir min qaumihi, mutane da yawa sun musulunta. Wa qamal jizya ala man lam yuslim, wanda bai musulunta ba kuma ya biya jizya. Wato tana iya yiwuwa hikimar manzon Allah cewa ya auri 'yar wannan shugaban zai lallashi zuciyar shugaban. An zo an wargaza su, yana ganin kamar musulunci zai mai da shi baya, sai kuma shugaban rundunar ya auri 'yarsa. Kaga ai ba zai walakanta sirikinsa ba. Saboda haka mutane da yawa suka shiga musulunci, waɗanda ba su musulunta ba kuma suka biya jizya. Manaqib Abdurrahman bin Auf, sai kuma darajojin da Allah ya masa. Na ɗaya, tujadul kathir min al manaqib wal fada'il li Abdurrahman bin Auf radiyallahu anha, wa minha wato ma yati. Yana da darajoji da yawa, amma dai ga kaɗan daga ciki. Abu na farko dai, ahadul asharatul mubashirin bil janna. Daraja ne ko ba daraja ba wannan? An ce Abdurrahman bin Auf ya ce fil janna, wannan dan aljanna ne. To yanzu ma ko wanda zai ce wani dan aljanna kuwa? Shehu ne fa suna faɗa. Wannan ba ƙaramin ganganci ba ne. Wa shahida lahun nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'dil mawaqif, annabi ya ba da shaida a kansa a gurare daban-daban, annahu min ahlil janna, Abdurrahman dai dan aljanna ne. Wannan daɗin da ya fi wannan daɗi babu shi. Tun kana raye a duniya a ce wani ɗan aljanna ne, jama'a, ai magana ta yi. Wa kana min as-sabiqina ila al-islam, daga cikin darajojinsa yana daga cikin waɗanda suka fara shiga musulunci.
Idan ka ce Abubakar, ka ce Khadija, ka ce Zaid bin Harisa, ka ce Ali bin Abi Talib, ko ka ce Usman, ko ka ce Khabbab bin al-Aratti, sai ka ce Abdurrahman bin Auf. Shine na takwas. Wannan daraja ne ko ba daraja ba? Daraja ne babba. Bayan wannan, faqad kana min as-samaniyatil awail dukula fi, shi muka faɗa yanzu. Wa min ahli Badar, sannan kuma yana daga cikin mutanen Badar, mutanen da Allah ya ce musu imalu ma shi'tum fa inni qad gafartu lakum. Mutanen Badar, da an ce wannan badariyun ne, babban mutum ne. Allahu akbar. Warawal adid min al ahadis anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ruwaito hadisan annabi jingim. Sannan shi ahadu sittatin ladina yaktarahum Umar bin al-Khattab, shi ɗaya ne daga cikin mutane shida wanda Umar ya zaɓe su radiyallahu an liyakunu min ahli shura, dan su zamanto cikin su wane ne za a yi shawara a zaɓi shugaba a cikinsu. Liyaktaru wahidan minhum, su zaɓi ɗaya a cikinsu, liyakuna khalifatan lil muslimina. Ka san ko wanda Umar ya ce masa kana cikin wanda ya cancanta ya zama shugaba, to malam an kure gaba ɗaya, daraja ta kai daraja gaba ɗaya. Ka san Umar da bin kwakwafi, yanzu yanzu nan in ka saba wa sunna ma za ka gane kuranka, kamar yadda malam ya gaya mana yanzu. To kaga Umar ya ce zai iya zama shugaba, ya shiga cikin kwamitin zaɓen shugabanni. Allahu akbar. Ya ce min ba'dihi, bayan wucewan Umar. Faƙama bi azali nafsi, yana tashi da zai jawabi ya ce to ni dai banda ni cikin wanda za a zaɓa ɗin, banda ni, sai dai in ba da sunan wanda ni nake ganin ya dace. Wa wafaqa ala man yaktaruhu ahlul halli wal qaqad, ƙarshe kuwa ya zaɓi Usmanu dan Affan, kuma majalisa ta yadda da cewa Usman ya biyo bayan Umar. Na gaba, ahadu sadatul muslimina, ɗaya ne daga cikin manya-manyan shugabannin musulmi. Wa akhbarahu annabi sallallahu alaihi wasallam annahu aminun fil ardi wa fis sama. Annabi ya taba ce masa, Abdurrahman, ya ce kai amintaccen Allah ne a bayan ƙasa, amintaccen Allah ne a sararin samaniya. Ha, wannan daɗin ya masa yawa ko? Ala a ce kai amintaccen Allah ne a bayan ƙasa, ai magana ta ƙare. A sararin samaniya ma kai amintaccen Allah ne. Ahadu sahabatu alladhina yaktasahum annabi sallallahu alaihi wasallam bid-du'a lahu, yana da ɗaya daga cikin sahabban annabi wanda annabi ya keɓance su ya musu addu'a. Sannan kuma bugu da ƙari, wasu salati kalfahum, annabi ya yi sallah a bayan Abdurrahman dan Auf, annabi ya bi shi sallah. To wanda annabi ya bi shi sallah, ya ka gani? Fakar sallan nabiyu kalfahu, annabi ya bi shi sallah fi gazwati Tabuka, yaƙin Tabuka, kama akhbara nabiyu sallallahu alaihi wasallam annahu wakilun lillahi ta'ala fil ardi. Annabi ya ce in kuna neman wakilin Allah a bayan ƙasar Allah, to ku nemi Abdurrahman dan Auf. Wato su sabbin ana tarihin su sai ka ji wannan yafi wannan, wannan yafi wannan, wannan yafi wannan, sai ka rasa ba wanne ne a gaba ne ne. To haka suke, Allah ya kara musu yarda. Ya ce waktasahu Allah ta'ala bi nuzuli ba'd ayat. Abdurrahman dan Auf Allah ya keɓance shi, ya saukar da wasu ayoyi fi madahihi, wajen yaban shi, ka kaulihi, kamar yadda Allah yake cewa alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. An ce Abdurrahman dan Auf Allah yake nufi anan. Alladhina, yace su ne mutanen kirki, yunfiquna amwalahum, suke ciyar da dukiyoyinsu, fi sabilillahi, domin Allah, domin daga kalmar Allah, summa la yutbi'una, sannan ba sa biyo bayan ma anfaqu, abin da suka ciyar ɗin nan ba sa biyo bayansa da mannan, ba sa gori, ba sa yin gori, wala azan, ba sa cutar da waɗanda suka taimakawa.
To waɗannan mutane lahum ajruhum, suna da wani irin lada irin nasu, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Kuma in sun tashi mutuwa, wala khawfun alaihim, babu tsoro wajen tafiyar su lahira, wala hum yahzanuna, ba su da bakin cikin me suka bari a duniya. Allah kai mana wannan da rahamaka. Fakan nazalat fihi, ta sauka akan shi Abdurrahman ne, wa fi Usman, da kuma Usmanu dan Affan, ahadu sahaba alladhina, wato abin nan, da shi da Usman wannan aya ta sauka a gare su. Shi Abdurrahman dan Auf ahadu sahabati alladhina tawaffa nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhum radin. Shi ɗaya ne daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar su kuma ya yarda da shi. Har Annabi ya bar duniya ya yarda da Abdurrahman dan Auf. Allahu akbar. Wa kana mimman yathiqu bi imanihim. Annabi yana Abdurrahman dan Auf yana daga cikin wanda Annabi ya yarda da imaninsu. Ahadu sahabatul mashhudu lahum bi shahada. Sannan ɗaya ne daga cikin sahabbai wanda Annabi ya ba da shaida a kansu cewa su shahidan bayi ne. Wa zakahu Usmanu bis sidiki. Usman ya ambace shi, ya tsarkake shi, ya ce a bayan ƙasa an kuna neman mai gaskiya, ku nemi Abdurrahman dan Auf. Sawa'un kana alhaqqu lahu aw alaihi, shin shi ke da gaskiya ko gaskiyar tana kansa? Ma'ana in shi yake da gaskiya, gaskiya yake faɗi. In ma shi ne bayi da gaskiya, gaskiyan yake faɗi. Kasratu khawfi min Allah ta'ala, ga yawan tsoron Allah. Wa buka'ihi min bustid duniya alaihi, gashi saboda duniya ya samu, ya samu, maimakon ya ta dariya sai kuka yake yi, yana jin tsoron kan lahirarsa ce fa ta dawo duniya. Kasiru tawadu, mutum ne mai yawan kankan da kai. Fakar kana la yu'rafu min baini abidi, in yana cikin bayinsa masu masa hidima ma ba za ka iya gane shi ba. Zai ci abinci tare da su, zai yi wasa da su, za a yi komai tare da su. Kama annahu kana afifan, mutum ne kamamme, hatta a ganahu Allah, har Allah ya azurta shi, baya roke-roke. To ka san duk inda muke a duniyan nan, wata rana dai dole za ta gare ko? To wasiyatu Ibn Auf qabla wafati, sai wasiyarsa. Yanzu da za a caje mu nan a yi abi mu ɗaya bayan ɗaya, zai ga ba mu da wasiya. Wannan wani babban kuskure ne da muke. Yana da kyau a ce kowa a nan yana da wasiya ko? Da ban da kokoban da zan yi wasiya. Wani ya ɗauka wasiya sai ta kuɗi ko? Ko ba ta kuɗi ba, akwai wasiyoyi daban-daban. Ko wa zai maka sallah in ga mutu? Ba ka gaya mana. Yan uwanka ɗin nan wanda ba su da aƙida, waɗanda kake ta gwagwarmaya da su, ka gaya musu wanda zai maka sallah kuwa? Ko shi ba wasiya ba ne? Ko cewa kai in na mutu yan uwana yan izala su za su mun sallah. Da ka mutu wani zai ce a kai musu, a kai musu. Amma yanzu baka faɗa ba fa, sai su zo su mana walakanci, su zo su mamaye wajen, kuma su hau mota suna rudu. Kuma watakila kai babba ne ma a cikin tafiyar sunna. To kaga ko wannan wasiyar kai ina laifi? Matanka ba ka taɓa musu wasiya in ka mutu su ma wanka? Ina laifi? Ko wanke ka suka ya ba laifi. Ko ka bar kowa da kowa ya zo kan gawarka? ‘Ya'yanka ba ka taɓa ba su amanar kansu da kansu, gaje na muku wasiya, ko mutuwa ne wacce ta auri wanda ba Ahlus sunna ba, ba ni ba ita har lahira. Kamar dai ba ma wasiya ko? Amma ban na ganin tsoron mutuwa ne. Da ka zo za ka yi wasiya sai a fara kuka, wai ka hango mutuwarka, dama an ce kwana 40 kafin mutum ya mutu. Mu dinga yin wasiya jama'a, wasiya tana da mahimmanci. Za ka faɗi alkhairai da yawa wanda in Allah ya ja kwananka sai ka yi.
Watakila akwai yaran aikinka, watakila akwai yaran shagonka, kana so ka sallame su da miliyan 5 5 in Allah ya kai mu shekara ta 2030, to ba sai ka rubuta ba? In baka kai ba, ba sai a yanke iya kuɗin da ba su kai din ba? Kaga sai a ba su haƙƙinsu. Amma haka kawai yanzu sai ka zauna, ka zo ka mutu, ka tafi da haƙƙinsu, 'ya'yanka kuma ba za su ba su haƙƙin ba. Ku dinga yin wasiyoyi. Muna da abin wasiya da yawa, da na magana ne, da na yanda za a yi da mu ne, da yanda muke tare da abokan hulɗarmu ne, da yara da muka riƙe, da 'ya'yanka da kake so. Ko da ke 'ya'ya ba a yi musu wasiya sai dai na addini, tunda su ba a musu wasiyan gado da makamantansu. Allah ka ba mu ikon yi. To shi ya yi wasiya. Kala Urwatu bin Zubair, Urwatu dan Zubair ya ce ausa bi 50,000 dinar, ya ce a ba da dinari 50,000 fi sabilillah. Dinarin nan fa kar ka ji an ce 50,000 ka dinga ɗauka naira 50,000 ne fa. Ƙwaya 20, dinari ƙwaya 20 miliyan 2.5 ne yanzu. Ƙwaya 20 miliyan 2.5 ne. Kai, miliyan 2 ne ma da 300 yanzu. To guda 100 miliyan nawa kenan? To guda 1000 miliyan nawa kenan? To so 50,000. Har wani an ce 50,000 sai ya dinga kallon naira Najeriya. To ba naira Najeriya ba ne, kuɗi ne masu numfashi. Allah ya saka musu da alkhairi. Wakala Zuhuri, Imamu Zuhuri ya ce ausa Abdurrahman liman baƙi mimman shahida Badar, ya ce duk abokanansa waɗanda suka je yaƙin Badar, waɗanda suka saura ba su mutu ba, likulli rajulin 400 dinar, kowa a bashi dinari 400, kamar miliyan to ko 20 20 ko 30 30, kowa a bashi haka, ko 80 80. To mutanen kuɗi ne Abdurrahman bin Auf. Wa kanu mi'a, su 100 ne kuwa, 400 so 100 haka aka ba su. Fa aka zuha, kowa kuma ya karɓa kai ɗungurungun mu aka zaha Usman bin Affan. Usman ma da aka bashi ya ce wa zai ki kuɗin Abdurrahman, kuɗin mai gaskiya. Ta za ma yake gaya mana cewa in an ce za a baka mashin, komai kuɗin ka yi. Daga Usman dan Affan shi ma ya karɓi nashi. E fi man akaza wa ausa bi alfi farsin, ya ce kuma a ba da dawaki 1000 fi sabilillah. Eh, shi ma wasu dulgaba za ka samu wannan. To mirasu Ibn Auf inda wafati, to wai nawa ya bari ne yayin mutuwarsa? Taraka Abdurrahman bin Auf inda wafati zahaban, ya bar zinari ne, qutiya bil fu'usi. Eh, an nemo gatari ne ake sare dinar, gatari. Hatta majilat aidin rijali, masu saran ma sai da hannunsa ya kanta. Halan Allah ya tara mutum dukiya za ka yi mamaki. Eh, zarar fihil juru, eh, kanta ta fito a hannunsu. Wata raka arba'a niswa, ya bar matansa guda huɗu. Fa karajat imra'atun min sumuniha bi 80,000, kowace mata ta fita da sumuninta, wato 80,000 80,000 na zinari. Wakala Usman bin Sharid taraka Abdurrahman bin Auf alfa ba'ir, ya rasu ya bar raƙuma guda 100,000. Wa 3000 shatin, ya bar awaki 3,000 bilbaqi, duka suna nan a Madina ne. Wa mi'atu farsin, ya bar dawaki 100 tar'a bil baqi, su ma suna kiwo ne a nan Baqiya. Wa kana yazra'u bil Jurf, kuma yana wato yin noma ne a can Jurfu, ismu makan, ala 20 nadihan, yana da raƙuma masu masa hidima a wajen guda 20 a wajen. Wa kana yudkhilu quta ahlihi min zalika sana, yana ɗebo abincinsa ne daga wannan na shekara guda. Tuwfiya a ƙarshe dai, ƙarshen tuka-tuka, ƙarshen mai rai matuwa. Malam mi guzuri domin dai ita ce ƙarshe. Tuwafiyar sahabiyul karim Abdurrahman, ya rasu bin Auf sana Isnataini wa salasina min alhijra, hijira tana da shekara 32. Wadufina, kuma an binne shi bil Baqi, a nan babban makabartan nan. Wa asha, rayuwarsa 75 sana, shekara 75 ne. Siyaru A'lamin Nubala za ka samu wannan. To, katima ko kitam. As'alullah ta'ala bi asma'ihil husna, ina roƙon Allah da sunayensa tsarkaka kyawawa, wa sifatihil ula, ina roƙon mana Allah da siffofin Allah maɗaukaka, an yaj'ala hadhal amal khalisan liwajhihil karim, ya sa wannan aiki da muka yi dukanmu mun yi shi ne domin Allah. Wa an yanfa bihi dullabal ilmil kiram, ya amfanar da ɗaliban ilimi masu daraja. Wa arju min kulli qari'in, ina fatan duk wanda zai je daga baya ya karanta takardar nan karimin mai daraja, an yi da Allah subhanahu wa ta'ala li, ya roƙa mun Allah bi ikhlas, cewa Allah ya sa mun yi wannan domin Allah ne, wa tawfiq, Allah ya sa mun dace, wasabati, Allah ya tabbatar da mu akan aqida ta sunna, alal haqqi, akan gaskiya, wa husnul kitama, Allah ya bamu wato husnul katima, kyakkyawan cikawa. Ya ce fa inna da'awatal muslimi li akhihi muslim, domin addu'a musulmi ga dan uwansa musulmi, bi zaharil gaibi, a ɓoye, mustajaba, amsasshiya ce. Wa aktimu bi qaulillahi ta'ala, ina kammalawa da cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laifin daɗi. To mu dai wannan bai kare ba in Allah ya yarda. Tun daga takardar a hannunmu ko? Na'am. Na'am. Na'am to. Na'am to shi kenan. Kana ciki ko? To alhamdulillahi, mun saurari wannan takarda mai albarka wanda Allah ya azurta malaminmu da kai ta ƙarshe. Ya fara karatun min gilafin ila gilafin, daga bango zuwa bango, haka ne ko? Kuma a cikin takaitaccen lokaci. Ai cikin jawabaina na ce ba sai an tsaya na ta'arifin malam ba. Malam malami ne bi ma'anar kalma. Muna fata Allah ya ƙara wa karatun malam albarka. Mu kuma da muke tsugunawa a gaban shi muke ɗiba, Ubangiji ka ƙara mana juriya. Jama'a, ni dai tsakani da Allah na samu darasi mai tarin yawa. Ko fa jama'a, ko fa jama'a, tarihin Abdurrahman bin Auf, Allah ya ɗaga darajar shi. Haka kawai ne? Wallahi ba haka kawai ba ne. A matsayina na almajiri, matsayinka na almajiri, ya kamata ka yi tunani menene dalili. Ba wai sauraron tarihin kawai ina jin daɗin tarihin a kunne na ba shine kawai ba shine abin nufi ba. A'a, yaya aka yi ya sami irin wannan darajojin? Ba za ka iya yin irin nashi ba, amma ka yi kwaikwayo. Da malam yana karanto mana irin ciyarwarsa, irin duke da ke badawa, sai na tuna lokacin cashless policy a cikin garin nan na Jos, akwai wani mutum da ya je samu wani shahararren ɗan kasuwa da duka ba zan faɗi sunansa ba.
Ya ce, "Dan Allah, ina da kuɗi a gida, ba zan iya kai su banki ba." Wannan mutum ma'aikacin gwamnati ne. Ya ce naira biliyan 3 ne, naira biliyan 3 a gida. Ina so in kawo maka a shigar mun da su kasuwa, a batar mun da su, saboda in an kai su banki haɗari, kuma in an ba su ga cashless policy, an sa deadline. Ya ce, "Wallahi ban san inda zan iya batar da ko biliyan 1 ba ne, ballantana biliyan 3." To a daidai wannan lokacin, shi wannan mai wannan kuɗin, yayan shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, an kore shi a gidan haya. A daidai wannan lokacin, wansa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, aka kore shi a gidan haya. Amma wala Allah, inda ire-iren suna nan ana karanta wannan tarihi na Abdulrahman bin Auf, suna girgiza kai, suna jin daɗi, suna Allahu Akbar. Kuma ma ba za su zo ba. Inda za su zo irin wannan wajen, da halin ya canja, da ɗabi'a ta canja. Haka ne jama'a? To in Allah ya yarda, mu da muke zuwa irin wa'annan guraren ba mu da, insha Allahu, in Allah ya azurta mu, ba haka za mu zama ba. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Abdurrahman bin Auf yana ɗaya daga cikin waɗanda a yaƙin Uhudu da wuta ta kai wuta, wasu sabon suka ɓalle suka gudu, shi yana tare da manzan Allah, babu inda ya je. Sannan an masara, an fasa shi har gurare 20, an bar mai tabo a jikin ƙaurinsa wanda da shi tafi lahira. Ashe ba haka kawai ba ne irin wannan matsayin da aka samu. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a, ya ce, "Allahumma aski Abdurrahman bin Auf menene silsilin jannati, min salsalin jannati." Allah ka shayar da Abdurrahman ruwan salsal na aljanna. Kai daga jin salsali kai ka san saukan shi a makogoro ma daban ne. Salsabil janna na. Kai daga jin salsabil kai ka san wani irin ruwa ne wanda babu wanda ya san shi. Ai anan mun san jinja, mun san menene, amma salsabil fa, Allah kai mu, Allah ya sa mu sha. Kuma bayan rasuwan manzan rahama sallallahu alaihi wasallama, shi ya ɗauki gabarar nauyin iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa mu dace. Malai ce amfanin kasuwanci kenan. Yanzu za mu nemi akalla ko da mutum biyu da za su mana ta'aliki kafin shugaban majalisar malamai ya zo ya karkare mana wannan jawaban. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gudunmawa.